بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqani mai albarka da yake a ran Delit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, domin ci gaba da karatunmu na Adabul Mufrad na babban malami Imam Al-Bukhari, wanda ya rasu hijira na da shekara 256, Allah ya gafarta masa. A wannan rana ta Lahadi, dare na Litinin, wanda ya daidai da 13 da watan 8 shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 5 da watan 3 shekara ta 2023. Wannan majalisi namu na yau shine majalisi na 18 a cikin wannan littafi mai albarka, inda za mu tashi babi na 112 a hadisi na 218 tare da ɗan uwa Malam Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب من لم يشكر الناس. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا ربيع بن مسلم قال حدثنا محمد بن زياد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يشكر الله من لا يشكر الناس. قال حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا الربيع بن مسلم قال حدثنا محمد بن زياد عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى للنفس: اخرجي. قالت: لا أخرج إلا كارهة.
Na'am, Imam Bukhari yake cewa babu mallam yashkurin nasa, wanda baya gode ma mutane. Wannan hadisi na 218 a wannan nusa hadisi ne wanda yake ingantacce. Bayan Imam al-Bukhari ya fitar da shi a nan, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Al-Musnad hadisi na 7503. Haka Abu Dawud ya fitar da shi a cikin As-Sunan, Imam At-Tayalisi ya fitar da shi, haka At-Tirmidhi a cikin As-Sunan. Imam al-Bukhari ya ka isnadi yake cewa haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Ar-Rabi' ibn Muslim qala haddathana Muhammad Ibn Ziyad an Abi Hurairah an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Aba Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, man la yashkurullah, wanda man la yashkurullah, la yashkurullah man la yashkurun nas. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda baya gode ma mutane to wannan baya gode ma Allah. Ina la yashkurullah man la yashkurun nas, man la yashkurun nas la yashkurullah. Wanda baya gode ma mutane to wannan ba zai gode ma Allah ba. Duk wani abu da aka maka na alkhairi to ya kasance wanda suka maka wannan abun na alkhairi ka riƙa gode musu. Idan kana gode ma waɗannan mutanen, kana musu fata na alkhairi, kana musu addu'a, to wannan godiya ce kai akan abun da ka samu na alkhairi ga waɗannan mutanen. In mata kai ka ambaci sunan su na ka ce lalle wane ya mini alkhairi kaza, wane ya mini alkhairi kaza, babu laihi wanda ya maka alheri ka ambaci sunansa. Sai in shi na ya ce ga ka ambaci sunansa, ka ɓoye sunansa, saboda daga cikin bayan Allah nagari akwai waɗanda suke yin abubuwa na alkhairi ba sa masa a gai, suna cewa mun yi wannan abun ne inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Wannan abun mun yi shi ne saboda Allah, sannan kuma muna jin tsoron ranar tashin kiyama mu samu azaba, to mun yi da Allah dan ya tsare mu da azaba ranar tashin kiyama. To ala kulli hal ana son duk abun da mutane suka maka na alkhairi, duk abun da wani ya maka na alkhairi, ka kasance mai godiya, ka kasance mai godiya akan wannan abun da ka samu na alkhairi ga mutane. To idan baka gode mutane ba, to har Allah Ubangiji to ba za ka gode mishi ba akan ni'imar da ya maka. Kuma Allah madaukakin sarki yana cewa la in shakartum la azidannakum, idan kuka gode akan ni'imar da ni muku to zan ƙara muku. Wannan kuma godiya da Allah tana fara ne daga godiya da mutane.
Idan kana mutane kana musu godiya akan abun da suka maka, baka kasance butulu ba, to har Allah madaukakin sarki idan ya maka ni'ima zaka gode ma Allah, kuma zaka ga Allah ya ƙara maka wannan ni'ima. Allah ya ba mu ikon gode masa. Daga cikin abubuwan da ɗan adam zashi domin ya riƙa gode ma mutane, aka ambaci cewa akwai addu'a, yi ma mutane addu'a wanda suka maka alkhairi. Daga cikin abubuwan da ɗan adam zashi domin ya ga ya gode ma Allah akan ni'imar da ya masa, to shine amfani da wannan ni'imar da Allah ya maka wurin da Allah yake so. Idan Allah ya baka gani, ya baka ji, ya baka lahiya, ka yi amfani da waɗannan abubuwa domin ya ayyuka na alkhairi. Idan Allah ya baka ilimi, ka yi amfani da wannan ilimin naka domin ganin mutane za su samu fahimta ta ilimi, kuma abun ya kasance musulunci ya yaɗu. Idan Allah ya baka dukiya, ya kasance wannan dukiya kana ba da ta da waɗanda suka cancanta, kuma kana yin ayyuka na alkhairi. Sannan kuma kana ƙara gode ma Allah da wannan ni'ima da ya baka ta yin abubuwa wanda suke nagari, yin qiyamul laili, rusuna ma Allah, sannan nuna cewa wannan abun da ka samu na ni'ima ba wai dan kahi kowa ne ba, Allah ya zaɓe ka ne ya baka. Amma munafukai da kafurai suna nuna mutane masu muminai suna cewa wai menene suke cewa, wai ya aka yi waɗancan mutanen Allah ya zaɓe su tsakaninmu. Allah yake cewa Allahu a'lamu bishakirin, Allah shi ya san wanda za su gode masa lokacin da ya ba su ni'ima. Dan haka dan mutum ko mulki Allah ya baka, dakka ga wannan mulkin naka da Allah ya baka ka kasa gode ma Allah, ka ce kai na ka samu, ka koma irin abun da Fir'auna yake cewa alaysa li mulki Misra wa hazihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Kaga yana nuna cewa wannan mulkin da ya samu mulki na wanda dai ya cancance shi na ya same shi, alhali kuma ba haka ne ba. Allah da kansa ya halaka shi, ya nuna masa cewa wanda yake da mulki, wanda yake ba da mulki shine Allah madaukakin sarki. Yu'til Allah yake cewa yana ba da mulki, yu'til mulka mai yasha. Allah yana ba da mulki da wanda ya so, kuma ya ƙwace mulkin nan akan wanda ya so, kuma yake buwayar da wanda ya so, yake raunata wanda ya so da hikima ta Ubangiji. Sannan kuma idan dukiya ce ka samu, wannan dukiyar da ka samu ka riƙa rusuna ma Allah akan ta, ka riƙa yin abubuwa da suke na nagarta ne na da'a ga Allah. Dan mutum ya kasance Karuna. Karuna lokacin da ya samu dukiya mi ya ce? Ta yi wannan dukiya inda ma utituhu ala ilimin indi, ya ce iyawan mu da iya kasuwancin mu da iya sarrafa naira da sefa ya samu ka samu wannan abun. Allah yake cewa a ƙarshe dai fa hasafna bihi wa bidarihil ard. Kaga duk ƙarshe sai Allah ya ruguza shi da shi da dukiyarsa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da aka yi fatahu Makka, ya shigo cikin garin Makka da buwaya da izza, musulmi suka shigo cikin garin Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo cikin wannan garin Makka kansa a rusune, yana nuna cewa sun ci garin Makka ne, sun samu nasara, ba wai dan suna da ƙarhi ba, sai dai da Allah madaukakin sarki ya ga dama. To kai ma haka ake so ka kasance, duk lokacin da Allah ya baka wata baiwa, duk lokacin da Allah ya baka wata ni'ima, ka gode ma Allah, sai Allah ya ƙara maka. Allah ya ba mu ikon godiya akan ni'imar da ya muna. Hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin At-Tarikh al-Kabir, mujalladi na 3, a shafi na 275. Bancin shi malamai irin su Imam al-Bazzar sun fitar da shi a cikin Musnad nasa. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Musa ibn Isma'ila qala haddathana Ar-Rabi' ibn Muslim qala haddathana Muhammad Ibn Ziyad an Abi Hurairata an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga Abu Hurairata yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa qala Allah ta'ala lin nafsi, Allah madaukakin sarki zai ce ma rayuwa ukuriji, hito ke rayuwa. Qalat, sai rayuwa ta ce la akhruju illa karihatan, ba zan fito ba face ina cikin kyamar in rabo wannan rai. Malaman tafsir, malaman hadisi suke ce wannan hadisi Allah madaukakin sarki abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata abubuwa guda biyu ne suke fita a nan. In ma ya kasance rayuwa ce ta gari, Allah yake cewa ya ayyatuhan nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, To wannan dawowar da wannan rayuwar da za ta yi ga ubangijinta, kaga babu wani abun kyama lokacin da wannan rayuwar za ta fito, saboda za ta haɗu da wa da Allah Maɗaukakin sarki, kuma za ta haɗu a cikin ni'ima da mutunci. Amma rayuwa ta wanda yake ba nagari ba, ta wanda yake kafuri, za a ce wannan rayuwa ta fito sai ta ki fitowa, sai mala'iku sun fidda ita da ƙarhi, to sannan ne za ta fitowa. To wanda kenan baya gode mutane, baya gode ma Allah, to kaga irin wannan ana ji masa tsoro, in bai tuwo ba zai iya kasancewa cikin wanda za su mummuna cikawa. Allah ya tsare mu. Na'am, sai mala yake cewa babu
باب معونة الرجل أخاه. قال حدثنا إسماعيل بن أويس قال حدثني عبد الرحمن بن أبي الزناد عن أبيه عن عروة عن أبي مراوح عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم قيل: أي الأعمال خير؟ قال: إيمان بالله وجهاد في سبيله. قيل: فأي الرقاب أفضل؟ قال: أغلاها ثمنا وأنفسها عند أهلها. قال: أفرأيت إن لم أستطع بعد العمل؟ قال: فتعين بائعا أو تصنع الأخرق. قال: أفرأيت إن ضعفت؟ قال: تدعو الناس من الشر فإنها صدقة تصدق بها على نفسك.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu ma'unatin rajul akahu, taimakon mutum da zaka yi ma dan uwanka, ka taimaka masa, to me zaka samu cikin taimakon da zaka ma dan uwanka? Wannan hadisi na 220 hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin As-Sahih hadisi na 2518, haka Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafin sa As-Sahih hadisi na 84 da kuma sauran malaman hadisi. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Isma'il ibn Uwais qala haddathani Abdurrahman ibn Abi Zinad an abihi an Urwa an Abi Murahin an Abi Zarr an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kila lahu, aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ayyula amali khairun, wai duka cikin ayyuka na duniya wani aiki ne ko wani aiki alkhairi? Saboda su sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ƙoƙarin su san wani aiki ya fi lada, ba suna ƙoƙarin su tsaya ba ne, saboda su suna zancen musabuka, kowa yana sai ya kera wani, to dan haka suke tambayar wani aiki ya fi saboda su aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala sai yake cewa imanun billahi, mutum yayi imani da Allah, ya kasance kai imani nagari da Allah, ka bi dokokin Allah, ka kiyaye duk abin da Allah ya ce baya so, shine tsare dokokin Allah. Wa jihadun fi sabilihi, da yin ƙoƙari wajen ganin cewa tafarkin tsira, tafarkin Allah, tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaɗuwa, yana ci gaba. Wannan shine jihadi. Jihadi ko kuma a tai wurin jihadi a ɗaukakar da kalmar Allah ko da takobi ko da ilimi, wannan jihadi ne. Wannan jihadi shine jihadin da ake so mutum yayi, wanda zai kasance addinin musulunci ya yadu. To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin ayyuka wanda Allah yake so. Kila sai aka tambaye manzo Allah fa ayyur riqabi afadalu, wai wane bayuna ya kamata a sayo a intar da su, wane bayuna in mutum ya sayo su ya intar da su ya yi samun lada mai girma? Ala sai manzo Allah ya ce a galaha samanan, wanda suka fi tsada, bayu masu tsada, au wa anfusaha inda ahliha, wanda ya fi tsada wajen masu ita, suna son wannan bawa, ka sayo shi da kuɗi mai tsada ka inta shi, to wannan kai samun lada gwaggwaba a wurin Allah. Irin abun da Sayyidina Abubakar Siddiq yayi, ya sayo Bilal ibn Rabah, wanda yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kiran sallah, wanda yake kumanda ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bilal wannan yana matsayin bawa, Sayyidina Abubakar Siddiq ya sayo shi da kuɗi masu tarin yawa ya intar da shi. Kaga irin wannan ne ke da kwai falala, irin wannan ke da kwai lada mai ɗimbi yawa, saboda yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke kan mutum aljanna, wanda aka ambata a cikin suratul Balad, aka ce fakku raqaba, in tabayu yana ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke kan mutum aljanna. Kala sai aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a fara'aita illam astati ba'da al'amal, manzo Allah to idan bai iya waɗannan ayyuka ba, babu ƙarhin jihadi, babu ƙarhin kuɗi wanda zai inta bayu. Kala manzo Allah ce fatu'inu da'ian, ka taimaki wanda yake cikin hali na buƙata. Duk wanda yake cikin hali na buƙata ka taimake shi, ko ma da menene, wannan aiki na alkhairi wanda za ka samu falala da lada mai yawa a wurin Allah. Aw tasna'ul ahraqa, ko kuma kai ka ka nemi naka kai kasuwanci saboda ka samu Ka kare roƙon mutane, ka kare daga roƙon mutane, ba za ka roƙi mutane ba. To shi ma wannan aiki na mai falala, aiki na mai lada, ka tai ka nemi naka ka samo dan ka taimaka ma wani, wannan aiki na mai falala mai lada. Qala afara aita inda abtu, idan ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to idan na samu rauni bazan iya ba, bazan ta yi kasuwanci ba, bazan iya taimaka mu kowa ba. Qala manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi tad'un nasa min ash-sharri, dakkare daka mu mutane sharri, mutane su nisanta daga sharrinka, fa innaha sadaqatun tasaddaqu biha ala nafsika, wannan sadaka ta kan makanka, gan mutane ya kasance kana cutar da su ko da hannunka ko kuma da bakinka. Wannan idan ka yi shi ka tsare mutane daga sharrinka, baka cutar da kowa da hannunka, baka cutar da kowa da bakinka, to kai na musulmi na ƙwarai. Saboda an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani musulmi na ya falala, aka ce shi na man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, wanda musulmi suka tsira daga bakinsa, ba zai cutar da mutane daga bakinsa ba, bai musu ƙarya, bai musu sharri, bai musu ƙazahi, bai zagin su, bai annamimancin su, bai duk abin da ake yi da baki. To waɗannan abubuwa mutum ya nisance su. Shine ai mai ahadare yake ce muna ko yake ce muna aimi mutum ya kare halshen shi min alfahsha wal munkar wa kalamul qabihi wa menene ya kammaka, wato wannan abubuwa ake son mutum ya nisanta daga gare su. Sannan cutar da mutane da hannu, in ma ka yi su ƙarhi kai ta bugu ko kuma abin da yake da kama da haka, dan kana da mulki kai amfani da hannunka domin cutar da mutane, wannan abubuwa ne wanda ba su da kyawu ko kaɗan, sannan za ka samu zunubi. Amma idan baka cutar da kowa ba da hannunka da bakinka, to wannan aiki na mai falala, aiki na wanda za ka samu lada ƙwarai cikin sa, Allah zai saka maka da mafificin alkhairi, kuma Allah ya saka mana mu duka da mafificin alkhairi. Na'am.
باب أهل المعروف في الدنيا أهل المعروف في الآخرة. قال حدثنا علي بن أبي هاشم قال حدثني نسير بن عمر بن يزيد بن قبيصة بن يزيد الأسدي عن فلان قال سمعت برمة بن ليث بن برمة أنه سمع قبيصة بن برمة الأسدي قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فسمعته يقول أهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة، وأهل المنكر في الدنيا هم أهل المنكر في الآخرة.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa babu ahlul ma'ruf fi dunya ahlul ma'ruf fil akhirah. Mutane nagari a duniya wanda suke aiki nagari a nan duniya, to lalle ma a lahira su ne mutane nagari. Wanda suke ba nagari ba a nan duniya, to a lahira ma waɗannan mutanen ba nagari ba ne ba. Wannan hadisi da Imam al-Bukhari ya ka a wannan babi, hadisi na 221, hadisi ne wanda yake hasan lagairihi. Asalinsa hadisi na da ifi, amma sai ya samu wasu hanyoyin da suka ƙarfafa shi har suka kai sa matsayin hasan lagairihi. Wannan hadisi Imam Tabarani ya fitar da shi cikin Al-Kabir a mujalladinsa na 18, hadisi na 960. Abu Nu'aym ya fitar da shi cikin Ma'arifa, hadisi na 5740. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Ali ibn Abi Hashim حدثنا نصير ابن عمر ابن يزيد ابن قبيصة ابن يزيد الأسدي عن فلان قال سمعت برمة ابن ليس ابن برمة أنه سمع قبيصة ابن برمة الأسدي قال كنت عند النبي صلى الله عليه وسلم فسمعته يقول. Yace na kasance wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ni ji yana cewa ahlul ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah, mutane na gari a nan duniya su ne lalle mutane na gari a lahira. Wa ahlul munkari fi dunya hum ahlul munkari fil akhirah, wanda ba na gari ba a nan duniya to lalle su ne wanda ba na gari ba a lahira. Idan in kana son ka kasance cikin nagari a lahira, to tun a nan duniya za ka kasance nagari. In kuma kaga kai ba nagari ba ne ba na a duniya, to a lahira ma da kyar ka kasance cikin mutane wanda suke nagari a lahira. Kai dai ka kasance nagari a nan duniya, to a lahira ma za ka kasance cikin nagari. Allah ya sa mu kasance cikin nagari a nan duniya da lahira. To, na'am.
قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا عبد الله بن حسان العنبري قال حدثنا حبان بن عاصم وكان حرملة أبا أمه فحدثتني صفية بنة عليبة ودحيبة بنة عليبة.
وكان جدهما حرملة أبا أبيهما، أنه أخبرهم عن حرملة بن عبد الله أنه خرج حتى أتى النبي صلى الله عليه وسلم، فكان عنده حتى عرفه النبي صلى الله عليه وسلم. فلما ارتحل قلت في نفسي: والله لآتين النبي صلى الله عليه وسلم حتى أزداد من العلم. فجئت أمشي حتى قمت بين يديه فقلت: ما تأمرني أعمل؟ قال: يا حرملة، ائت المعروف واجتنب المنكر. ثم رجعت حتى جئت الراحلة، ثم أقبلت حتى قمت مقامي قريبا منه، فقلت: يا رسول الله، ما تأمرني أعمل؟ قال: يا حرملة، ائت المعروف واجتنب المنكر، وانظر ما يعجب أذنك أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فأته، وانظر الذي تكره أن يقول لك القوم إذا قمت من عندهم فاجتنبه. فلما رجعت تفكرت فإذا هما لم يدعا شيئا.
Na'am. Imam al-Bukhari yake cewa Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi na 222, hadisi ne hasan, amma duk da malaman hadisi sun yi bayani akai isnadin sa, sai dai Ibn Hajar a cikin al-Isaba fi Tamyiz sahaba ya ce wannan hadisi ne hasan kuma isnadin sa shi ma hasan ne. Imam Abu Nu'aym al-Asbahani ya fitar da wannan hadisi a cikin Hilyatul Awliya, hadisi na 300, mujalladi na farko, hadisi na 359. Haka Imam al-Baihaqi a cikin Shu'bal Iman, hadisi na 1130. Imam al-Bukhari ya kawo wannan isnadi yake cewa haddathana Musa ibn Isma'il qala haddathana Abdullah ibn Hassan al-Anbari qala haddathana Hibban ibn Asim wa kana Harmalatu aba ummihi. Yake cewa Harmala ya kasance shine baban Mamman wannan mutunan Hibban ibn Asim. Yace fa haddathani Safiyatu ibnatu Ulayba wa Duhaiba bintu Ulayya wa kana jaddahuma Harmalatu aba abihima. Harmala shine ya kasance kakansu. Harmala kuma kamar yadda za mu gani yana cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu akbarahum Harmalata ibn Abdullah annahu kharaja hatta ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Harmala da kansa ya fita ya tafi wajen fiyayya halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa kana indahu hatta arafahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yana nan a majalisin manzo Allah, majalisin da yafi kowane majalisi a duniya, sai da manzo Allah ya gane sa, saboda cikin ɗalibai ana gane wasu, akwai wasu suna da naci da zawwa a kullum su tare gaba gaba. To irin wannan mutanen ana gane su, ana gane lalle wannan mutanen suna son karatu kuma ba za a musu rewa karatu ba, a ba su tunda suna so. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai da ya gane shi. Ai shine mai ta'alimi yake ta ko at-tamalluk, aka ce bai halitta ba kamar a matsa mutum, bai halitta ba sai akan neman ilimi. Idan kaga wani yana da ilimi to ka matsa mai dan ka samu abun nan nasa na ilimi, to wannan an raida da kan haka. Wani ya iya mata kware kai baka iya ba, to ka matsa mishi domin ya koya maka, babu laihi. Wani ya iya fese ko menene kai baka iya ba, ka je ka matsa mishi dan ka iya, to wannan aka ce babu laihi a hali na neman ilimi. Sannan kuma dakka hasala dai ya kore ka ya ce wani yau na gaji ban iyawa, eh haƙuri tai gobe ka dawo, in dai ilimin da gaske ne kake so. Amma in ka ce shi wani ma dai ya iya kaza ne ya ce bai koya muna, ka gani ko wannan ba a san haka nan. Ai zai iya ce maka kai ma tai ka koya ka iya, kaga ka ma sashi cikin halaka saboda bai gode ma Allah ba shi ma. Kawai ya yi haƙuri tai gobe ka dawo, babu laihi wannan. Amma kuma game da halin neman ilimi sai an wahala an wahala sannan a samu. Annabi Musa ai ma haka yake cako, laqad laqina min safarina haza nasa ba, ya ce mun sha wahala a wannan tafiya ta mu ta neman ilimi. To wannan Harmala sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane sa cewa lalle wannan mutum yana sai ilimi. Yace falan martahala, lokacin da muka tashi muka koma gida, qultu fi nafsi, sai nace a cikin rayuwata, wallahi la'ati yannan nabiyya sallallahu alaihi wasallam hatta azdada min al-ilmi. Yace kai wallahi sai na koma majalisin manzo Allah in ƙara ilimi. Kaga ya ga ya karatu sannan kuma ya ce gobe zai dawo. Wannan yake nuna abin da mai ta'alimi yake zan ishara akan shi cewa gakka zo kwaf guda wajen malami ka ce kawai ka sa karatu, haka lura da halin malami, tabi'unsa, Tarbiyarsa, yanayin koyarwarsa ya birge ka ko bai birge ka ba, daga nan sai ka sa karatu wajensa. Yace dan da ka fara karatu wajensa kuma yana son ka, sai ka tai ka bar saboda baka ji kamar bai iya abun da kai kake so ba, ko kuma yadda halin karantarwar shi ke baka fahimta. Kaga sai wannan malamin shi wani abu garansa saboda yana son ka kuma ka tai ka bar shi. To akan haka ya ce ba za ka samu albarkar karatu ba. To wannan Harmala da yadda karantarwa ta kai karantarwa, ai dole ko ta kai karantarwa, saboda wane ne yake yin ta? Yayyan halitta. To yake ta gobe ma sai mun koma majalisin mun samo karatu. Yace faji'tu amshi hatta qumtu bayna yadayhi. Yace ni zo a cikin mutane ina ta tafiya, sai da ni zo kusa da manzo Allah ni zamna. To kaga wannan yake nuna tabi'a ta ɗalibin ilimi, kullum yana son ya ga kansa a gaba, kullum yana son ya ga kansa a gaba. Shi yasa a cikin sal, musamman in za a exam, kaga mutum ya koma baya, to za a yi sunan shi a ce kai, anya ko ba wani abu na zashi ba, a ce ga wuri gaba mutum ya koma baya, ana ga ya zo da wasu 'yan takardu wanda zai dan dagowa 'yan abubuwa suka dan daidaita haka. To yasa ake ashakau wanda ya koma baya. Kenan ana son kullum ka kasance kana gaba gaba, saboda gaba ne ake son mutum ya zauna, ba abun gashin baya ba, sai in wuri babu ko wani uzuri ya kama. Yace fa qultu, da ni zauna kusan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ni samu dama ta magana, sai nace mata amurin ya amalu, manzo Allah, me kuke so na riƙa aikatawa? Qala, sai manzo Allah ce ya Harmala, ya kai Harmala, i'til ma'rufa, duk wani abu da yake nagarta to ka riƙa yin sa. Wannan al-ma'ruf dakka ta zuwa bashi wata fassara wadda take keɓantatta. Al-ma'ruf shine abu nagari, ko ma menene in dai nagari na to ka yi sa, to shine ake cewa ma'ruf. Magana ce ta gari to ka yi ta, aiki ne na gari to ka yi ta, wane ne in dai abun nagari na to shi ake cewa al-ma'ruf. Sai manzo Allah ya ce mai duk abun da yake nagari ne to ka aikata shi. Sannan kuma wannan abun nagari idan ka yi shi, wajtana bil munkara, ka nisanci abun da yake ba nagari ba. Al-munkar shine duk abun da yake abin ki, ba a san shi ga tabi'a, ba a so, addini ba a so, to wannan shine al-munkar. Ka riƙa nisanta abun da bai da kyau, ka yi abun da yake da kyau, ka bar abun da bai da kyau. Yace sun maraja'atu, sai ni dawo gida, hatta ji itun rahila, sai da ni dawo a gida, ce ni dawo a gida bayan na fito daga majalisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa aqbaltu, kuma daga nan ni sake na koma majalisin, ya dawo wurin karatu kenan. Hatta qumtu maqami qariban minhu, wuri na dai na jiya nan ni sake zawwa ni zamna. Fa qultu, sai nace ya rasulullah, ma ta'murini ya amalu, menene za ku yi mana umarni na aikata? Na dai gane na jiya cewa in yi abin da yake nagarta, in nisanci abin da baya da kyawu wanda ba nagarta ba. To a yau kuma menene za a ƙara min na karatu? Shine mai ta'alimi yake cewa fasdad min al-ilm, kullum kai ta neman ƙari na ilimi. Kwakwalwa wanda ba ta ƙara ilimi kullum, to duk ƙilewa na take kullum. Dan ka samu kanka babu abin da kake karanta kullum, ko kana karanta wani libur ko roman ko wane ne ko hadisai ko ayoyin Qur'ani, ya samu dai kullum kwakwalwarka tana ƙaruwa da wani abu na ilimi. Saboda kwakwalwar ɗan adam tana ƙaruwa ne da mi? Da karatu. Kuma tana ƙara duk iliya ne da rashin ba a samu ta karatu. Sannan kuma duk yadda kake ganin kwakwalwarka ba ta ɗoka, dan ba ka sa mata na kake ga ba ka ɗoka. Wani in an ka gaya maka abun da yake, sai ka ce kai in kai ne rikicewa za ka yi, ba ka rikicewa. Abun da Malam Zakariya yake ci a ɗazu ne a cikin darasin da yake yi can a jami'a lokacin da ake conference da yake yi, yake cewa dan ka ɗauka ma kanka abu lokaci guda, sai a ce maka ga wani yau yana karanta sunan shi mai 80, kusan mai 80 ko cikin dare yayi izibi 60, sannan kuma ya ƙara 20, shine mai 80. Ka ji an ba da falala falala, kai ma ka ce yau kai mai 100 ma za kai ba 80 ba. To ka ɗauko ma kanka rigima. Ko a ce maka wani yana ƙiyamun laila awa 3, kai ma ka ce yau awa 3 za ka yi. Kaga sai a hankali. Amma in ka fara kaɗan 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 kaɗan, kai ma sai ka iya. To haka ita ma ƙwaƙwalwa, sama kanka program. Kullum za ka karanta izibi nawa? Ina alarma nawa? Biyu ko biyu haka sun isa. Shahi 20 kullum, shahi 20 kullum, da asuba ka karanta, da rana ka karanta, ya kasance ka karanta izibi biyu dai a kullum. Kullum kana haka, kullum kana haka, kullum kana haka. To in kai shekara 2 kana yi, shekara 3 kana yi, to abun ma ya zame maka jiki. Amma in ka samu kanka abu mai yawa, in kuma ka gaya maka yawa, rage koma ɗai. To haka ake so mutum kullum yana ƙara ilimi, kullum yana ƙara ilimi, kuma fanni fanni, sai ya kasance mutum ya yi ilimi ƙwarai.
Amma kuma in mutum kullun dikilana yake bai komi, to babu abin da kuma za a sa ƙwaƙwalwa ta ɗauka. Ita kuma ƙwaƙwalwa ana ƙara mata ilimi tana ƙara buɗiya, ana ƙara mata tana ƙara buɗiya, ana ƙara tana ƙara buɗiya. Da kaga baka fahimta wannan abun duk da aka sa yana nan, ran da kake son sa zaka ga kuma ya dawo. Ai wannan wani ke cewa kamar ruwa ka jefa wani abu sai ya taya haka. To wannan abu ai yana nan kawai da wani lokaci sai ga komai ya dawo. To shi ma haka ya zo ya dawo ya ce ni a ƙara mini wani abu na ilimi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya Harmala i'til ma'ruf wajtanibil munkara. Kai dai kai abu wanda yake nagari, ka nisanci abun da ba nagari ba. Kun ga an ba sa karatu irin na jiya, kuma sai aka ƙara masa a yau, aka ƙara masa darasi. Sai aka ce masa wanzur ma yu'jibu uzunaka an yaqula lakal qawmu idza qumta min indihim fatihi. Duk abun da kake son kunnuwanka su jiya na ƙwarai, idan ka tashi daga cikin mutane to kai wannan abun. Duk wata tabi'a wanda in kana cikin mutane kana son idan ka tashi a ce wani nagari na, to ka riƙe wannan abubuwa. Wanzurul ladhi takrahu ay yaqula laka alqawmu idza qumta min indihim fajtanibu. Ka nisanci duk abun da in ka tashi mutane za su ambato gare ka wanda ba na kyau ba. An gane ko? Falamma raja'atu, ya ce da ni dawo gida tafakkartu, sai ni tsaya ni tunani. To haka ake yi, ka gani ko? Ya samo karatu, ya zaka gida zai yi ni, zai yi bita karatu. Amma yanzu an yi karatu da ka koma gida ka yi juwa da littayi, sai ran da ake adamu nufura da ka dawo ina na ma an ka tsaya. To kaga an barka. Yadda ake yi a al'adun malam Bahaushe musamman a nan, kaga yaro ya dawo daga ekol ya ɗauko sakkishi ya kaɗa ta saman gado, sai in za a koma ekol kuma zai dubi wa ina na ma jiwa ta bai sani ba. Amma kaga ɗan boko in yaro ya dawo za a ce zamna bita, in zai to sai ga ya zo premi. Mu kuma ɗayan mu kaga sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga wannan abu ake so ka riƙa bita karatu. Idan kana bita shi to zai ƙara zamna, wanda ke da kwai ya zamna, kana muzakara, kana munazira. In matarka ma tana nan kusa gare ta, ka ɗauki kana ta qala haddasana wani, qala haddasana wani, in ta tsuki kai dai kana ta qala haddasana, haka iyaka harrace. An gane? In muna ga su Shu'ba su wane ne da suka haddace hadisai miliyuka, ya ce dabbobi nake zawwa in yi zamna cikin su ina qala haddasana, qala haddasana da dabbobi wa. Yace ko in tara ƴan yara kuttab ƴan bara kenan, in tattara su in ba su kuɗi in ce ku zazzamna, kawai sai ya tai musu qala haddasana qala, ya tai. Shi menene yake sai yayi? Ya harrace. Dan in kana bita karatu yana ƙara zamna ne. To Harmala sai ya dawo gida yana bita karatun da aka mishi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani karatu na abu biyu na, ka nisanci abu na gari, a ka nisanci abu wanda yake ba na gari ba, ka yi abun da yake na gari. Duk abun da ka san in ka tashi za a ce wane nagari ne, to ka riƙe wannan abun. Duk abun da yake in ka tashi daga wuri za a ce wane ba nagari ne ba, to ka nisance sa. Mun gane? Ai halin mu ne na yanzu, mutum yana zaune cikin ku ya tashi sai a ce wane me yan ta ke ca dan iska na ai wance ne da kun gani, bari ku gane shi da hulla sai a hankali. To kaga me yasa suka ce haka nan? Abun da kake ne ba nagari ba. Da kai nagari ne, to in suka ce ai wancan mutumin kirki na masha Allah, to kaga shikenan. To me ake so a nuna mana a wannan hadisi? Ana sa a nuna mana kullum bayyanan mu ya kasance ayyuka nagari ne muke yi wanda mutane za su yi mana shaida a kansa. Ko mun mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka biyo da gawa aka ce wancan mutune nagari na yana kaza, manzo Allah ce wajabat. Wani kuma aka biyo aka ce wani ai ina, ya ce wajabat. Suka ce ka ce wajabat nan manzo Allah, can kuma ka ce wajabat. Ce ai ku ne ɗan shaida Allah a nan duniya. In kuka ce wani nagari na to haka ne, in kuka ce wani ba nagari ne ba to ba nagari na ba. To abun da ya kamata dan ka ce kai baka kuma kowa kai, a kullun kai ka kasance kana da tabi'u nagari wanda ko ka zamna ka tashi za a ce wani tabi'un shi masu kyau na, wani nagari na. Hakan gane ake so ka kasance bayan Allah nagari. Har muna bayan ya zo gida ya tunani ga waɗannan abubuwa, yake cewa fa izahuma lam yada ashi'an, sai ya ce waɗanga kalmomin guda biyu sun mamaye komi da komi na rayuwar mutum. Idan kana son ka tsira a duniya, ka tsira a lahira, to ka yi aiki wanda yake nagari ne a nan duniya, za ka tsira a lahira. Idan kuma kana son a lahira ba ka tsira, to tun nan duniya ka gwada aiki wanda bai da kyau ka gani. To kaga waɗanda abubuwa da aka ambata guda biyu da ya tunani sai ya gano ashe dai ilimi yana nan cikin su, kuma akan su ne rayuwa take gudu. Kai ma kenan yanzu duk abin da zaka yi ka duba nagari ne.
To sai kai, ba nagari ne ba sai ka nisance shi. Allah ya ba mu iko yi abin da yake nagari, ya ba mu iko nisanta wanda ba nagari ba. Sai ce
قال حدثنا الحسن بن عمر قال حدثنا معتمر قال ذكرت لأبي حديث أبي عثمان عن سلمان أنه قال: إن أهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة. فقال: إني سمعته من أبي عثمان يحدث عن سلمان فعرفت أن ذاك كذاك، فما حدثت به أحدا قط. قال حدثنا موسى قال حدثنا عبد الواحد عن عاصم عن أبي عثمان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثله.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa wannan hadisi shi ma kamar wanda ya gabace sa hadisi ne ingantacce. Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Az-Zuhd da kuma Hara'iti cikin Makarimul Akhlaq hadisi na 114. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Al-Hasan ibn Umara qala haddathana Mu'tamir qala zakartu li abi hadisa Abi Usman, ya ce na ambata ma babana maganar da Aba Usman yayi an Salman, daga Salman, annahu qala inna ahlal ma'ruf fi dunya hum ahlul ma'ruf fil akhirah. Yace mutane nagari a nan duniya to lalle su ne nagari a lahira, masu aiki nagari a nan duniya a lahira ma haka su ne nagari. Faqala ya ce inni sami'tuhu min Abi Usman yuhaddisu, na ji Aba Usman yana ambata wannan kalmomin na magana an Salman, daga Salman. Fa arabtu anna zaka kazaka, ya ce ni san da cewa lalle kam haka ne, mutane nagari a nan duniya su ne nagari a lahira, Allah ya sa mu cikin su. Yace fa ma haddastu bihi ahadan qattu, daga nan ban taba gaya mu kowa wannan zancen ba. Kuma shi ma Salman ya jiya ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Musa, shi ma wannan hadisi wanda zai gabata ingantacce na kamar wanda za mu karanta shi ma ingantacce na. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Musa qala haddathana Abdul Wahid an Asim an Abi Usman qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mislahu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci irin wannan hadisi cewa mutane na gari a duniya su ne mutane na gari a lahira. Babu
باب إن كل معروف صدقة. قال حدثنا علي بن عياش قال حدثنا أبو غسان قال حدثني محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل معروف صدقة. قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثني سعيد بن أبي بردة بن أبي موسى عن أبيه عن جده قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: على كل مسلم صدقة. قالوا: فإن لم يجد؟ قال: فيعتمل بيده فينفع نفسه ويتصدق. قالوا: فإن لم يستطع أو لم يفعل؟ قال: فيعين ذا الحاجة الملهوف. قالوا: فإن لم يفعل؟ قال: فيأمر بالخير أو يأمر بالمعروف. قالوا: فإن لم يفعل؟ قال: فيمسك عن الشر فإنه له صدقة.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa babu inna kulla ma'rufin sadaqa, ya ce lalle duk abu nagari to sadaka ne kan makanka idan ka aikata sa. A wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin As-Sahih hadisi na 621. Imam al-Baghawi ya fitar da shi a cikin Sharh Sunna hadisi na 1642. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Ali ibn Ayyash قال حدثنا أبو غسان قال حدثني محمد ابن المنكدر عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل معروف صدقة. Manzo Allah ce duk abu nagari sadaka ne, duk abun da yake aka ce nagari ne to sadaka kama kanka idan ka aikata shi ko idan ka yi sa. A wannan hadisi na gaba shi ma hadisi ne ingantacce, Imam al-Bukhari da Muslim duk sun fitar da shi. Bukhari ya fitar da shi a cikin As-Sahih hadisi na 1445 da kuma wurare daban-daban. Imam Muslim hadisi na 1008. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Adam ibn Abi Iyas qala haddathana Shu'ba qala haddathani Sa'id ibn Abi Burda an ibn Abi Musa an abihi Abi Musa an jaddihi qala qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ala kulli muslimin sadaqa, akan kowane musulmi akwai sadakar da ya kamata mutum ya ba da Kowane musulmi akwai sadakar da ake so ka ba da. Qalu suka ce fa in lam yajid, to idan bai samu abin da zai ba da sadaka ba, qala manzo Allah ya ce ya atamilu bi yadayhi, mutun ya tai da hannayensa yayi aiki ya samu kuɗi, to wannan fa yanfa'u nafsuhu, ka taimaki kanka da kanka, wa ya tasaddaqu, kai sadaka, to wannan shi ma abu na da gari. Kaga shi sa masu aikin hannu suke cewa ai su hadisi gare su, masu faci ya ce ai ga hadisi, aka ce aikin hannu, kaga ga hadisi na aikin hannu. To wannan yana nuna ai ko ƴan boko da za su ɗauka bik da menene kuma aikin hannu ne kenan, mu ba a cire mu ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai aiki da hannunka, ka taimaki kanka da kanka, ka sa abu mai kyau. Wannan shine kuma ake so ko? Ka sa abu mai kyau, ka hau abu mai kyau, ka sha abin sha mai kyau, ka karya kashi ta bakin Dr. Abdullahi Gadon Kaya. To wannan shi ake so. Ai da aka ce Karuna ga dukiya yayi wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Duk abu na kware kai ka samu. To wannan abu shi ake so mutum ya aikata da dukiya, sannan kuma ya sadaka. Alu suka ce fa in lam yastati, idan bai iya ba, babu aiki bai iya ba saboda yana da rauni, aw lam yaf'al, ko kuma bai yi dai aikin ba, qala fa yu'inu zal hajatil malhufa, ya taimaki wanda yake da buƙata wanda take ta musamman, ka taimake sa akan buƙatar shi. Shi yasa wasu hadisai suke fassara mana wannan kalma da ka taimake shi ko da ya kama ya aza sama dabbar sana, saman motan sai ya ɗauki buhun shinkafa ya aza, ko ya ɗauki wani abu ka tura, wannan shi ma sadaka ce zaka samu akan haka. Qalu suka ce fa in lam yastati, idan bai iyawa, aw lam yaf'al, qalu fa in lam yaf'al, idan bai iyawa fa bai iya taimaka ma kowa, qala fa ya'muru bil khairi, to ya riƙa umarni da ayi aiki na alkhairi, duk wani aiki na alkhairi ka riƙa umarni da ayi sa, aw ya amuru bil ma'ruf, ko kuma ka riƙa umarni ana yin duk abin da yake na gari na. Qalu fa in lam yaf'al, to idan bai aikata ba fa, qala fa yamsiku an sharri, ya kare mutane daga sharrin sa, dai ya cutar da kowa, gayya mu kowa sharri, fa inna lahu sadaqa, to wannan shi ma sadaka za a rubuta masa. Na'am.
قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن هشام بن عروة قال حدثني أبي عن أبا مراوح الغفاري أخبره أن أبا ذر أخبره أنه سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي العمل أفضل؟ قال إيمان بالله وجهاد في سبيله. قال فأي الرقاب أفضل؟ قال أغلاها ثمنا وأنفسها عند أهلها. قال أرأيت إن لم أفعل؟ قال تعين ضائعا أو تصنع الأخرق. قال أرأيت إن لم أفعل؟ قال تدع الناس من الشر فإنها صدقة تصدق بها عن نفسك.
Na'am, Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Musaddad, shi ma wannan hadisi hadisi ne ingantacce kamar wanda suka gabace sa. Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin as-Sahih hadisi na 2518, haka Imam Muslim hadisi na 84. Imam al-Bukhari yake cewa haddathana Musaddadun qala haddathana Yahya an Hisham ibn Urwa qala haddathani abi, ya ce babana ya bani labari anna Aba Murahin al-Ghifari akbarahu, ya ce daga baban Gifar ya ba sa labari anna Aba Zarin akhbarahu annahu sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Aba Zar yake cewa ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdalu, wani aiki na yahi falala? Qala, manzo Allah ya ce imanun billahi, imani da Allah madaukakin sarki, mun karanci kwatankwacin sa a baya kaɗan, wa jihadun fi sabilihi, da kuma yin jihadi wajen ɗaukar da karmar Allah. Qala fa ayyur riqabi afdalu, wane bawa ya fi cancanta mutum ya inta ya so ya intar da shi? Qala agalaha samana, manzala ce wanda yake da tsada, wa anfusaha inda ahliha, kuma masu shi suke son sa yake da tsada a wajen su. Qala ara'aita in lam yaf'al, to idan mutum bai aikata ɗaya daga cikin waɗanga abubuwa na alkhairi ba, qala ya ce tu'inu dai an ka taimaki wanda yake cikin buƙata, aw tasna'ul afraqa, ko ka taimaka ma kanka kai sana'ar da zaka samu ka kare mutuncin kanka har ma ka iya taimaka ma wani. Qala ara'aita in lam af'al, idan ba aikata ba fa ban iyawa. Qala tad'un nasa min ash-sharri, ka nisantar da sharrin ka daga mutane, fa innaha sadaqatun tasaddaqu biha an nafsika, sadaka ce wanda kai ma rayuwarka.
قال حدثنا أبو النعمان قال حدثني مهدي بن ميمون عن واصل مولى أبي عيينة عن يحيى بن عقيل عن يحيى بن يعمر عن أبي الأسود الديلي عن أبي ذر قال: قيل يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أليس قد جعل الله لكم ما تصدقون به؟ إن بكل تسبيحة وتحميدة صدقة، وبضع أحدكم صدقة. قيل: في شهوته صدقة؟ قال: لو وضع في الحرام أليس كان عليه وزر؟ ذلك إن وضعها في الحلال كان له أجر.
Na'am. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Muslim ya fitar da shi a cikin As-Sahih hadisi na 1006, haka Imam Ahmad a cikin Musnad da Imam Al-Baghawi cikin Sharh Sunna hadisi na 1644. Imam Al-Bukhari yake cewa haddathana Abu Nu'man qala haddathani Mahdi ibn Maimun an Wasil Maula Abi Unayba Uyayna an Yahya ibn Aqil an Yahya ibn Ya'mara an Abi Al-Aswad Ad-Daili an Abi Zarr qala qila ya Rasulullah. Abuzar yake cewa aka ce ya manza Allah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, ya ce masu kuɗi fa sun tafi da lada, yusalluna kama nusalli, suna sallah kamar yadda muke yi, wa yasumuna kama nasumu, suna azumi kamar yadda muke yi, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, kuma suna ba da falala ta dukiyarsu sadaka. Masu hali aka ce sun tafi da kuɗi, talakawa suka taru suka yi shawara suka ce to kun ga mu ma muna son lada amma ba mu da kuɗi, ya za mu yi? Suka kai takakka suka ce wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wa masu kuɗi sun tafi da lada ga baki ɗaya. Manzala ce to ya aka suka tai da lada? Ita suna sallah kamar yadda muke yi, suna azumi kamar yadda muke yi, amma suna ba da sadaka, mu kun ba abun da za mu ba da sadaka. Manzala sallallahu alaihi yake ce musu alaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaqun, shin ku ma ba ku san Allah ya saya muku abun da za ku ba da sadaka ba? Inna bi kulli tasbihatin, ku sani duk wani subhanallah da kuka ce to sadaka ne, wa tahmidatin, ku ce alhamdulillah, shi ma sadaqatan sadaka ne kuka makanku, za a ba ku ladan sadaka. Amma ba mutum ya ta yi ba walhamdulillah, ka ce da gaske da gaske ko kama ka ga magana ta ƙwarai, ka ce subhanallah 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 walhamdulillah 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 Allahu akbar Allahu akbar Allah, haka zaka ce ɗaya bayan ɗaya. Amma sai ga mutum baka ma san mina na shi ba, amma ka turo masa message zai natsu shi karanta, ko aka turo masa wani abu na ko ma dai mene, ko kuma saurare wani bokal mai daɗi kaga yana kyalkace ya da daga ne, to kaga amma kuma ya tsaya yayi abin da yake fa'idantar da shi ba zai iya ba, sai ka su ka rasa mina na shi ke yi. To wannan ba shi zai iya rayar da zuciyarka ba. Allah yake cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ni ake ce ma azzikr? Ibn al-Qayyim yake cewa ambatan Allah shine da halshenka ka yi shi, sannan kuma yana kai har a zuciyarka. Kana yi da harshe yana kai a zuciya. Amma kaga wani yana ɗauke da salula yana ta message yana subhanallah yana su yana ta yiwa, to ka rasa ƙwaƙwalwa nawa na gare shi, kuma Allah yake ko zuciya nawa gare. Ma ja'alallahu lirajulin min qalbayni fi shauqi, babu wanda aka sama zuciya biyu. Wani na a Makka aka ce zuciya biyu gare, sai aka koro shi wurin yaki ya tora takalmi ɗaya, aka ce ina takalmi guda, shi bai ma sani ba, sai a gane ta ashe ƙarya na zuciya guda ta gare. Sai Allah ya ƙaryata shi ya ce zuciya guda ta kowa ke gare sa, to kai ma guda ce ke gare ka. In kana son wannan natsuwa, to kaga wagga ɗan bila'i mai harshe biyu, to sai ka maida ta gehe, sai ka yi istighfari ko ka yi salati ko ka yi hailala da hauƙala. Wannan lokacin da muke ɓatawa samanta, wallahi da shi muke amfani wajen bauta ma Allah, to da mun yi kowa natsuwa a duniya. Amma ga mutum ya minti 30 yana abubuwa, ko ya dubi nan, ya dubi istaci, ya dubi nan, ba kenan kaga farko babu concentration, kwakwalwarsa bata natsu ba, saboda information da yawa suke shiga lokaci guda, ka kenan ya rikice. Amma idan yana subhanallah subhanallah subhanallah, me yasa muke damuwa, muke fama da rashin lahiyoyi, muke kaza, kuma sai a ce muna ai da ka karanta alqur'ani ka waraka, ai da ka karanta azkar in zaka bacci ka waraka, ai da ka karanta kaza ka waraka. Menene yake sa haka nan? Kana karanta kuma kaga babu tasiri, saboda baka karanta da yaqini da zuciya guda.
Samu kanka isaci guda, karanta Falaka uku, Nasu uku, qul huwallahu uku, Ayatul Kursi, kai da zuciya ɗaya, ka zauna, ka gudda komi. Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma, haka ka karanta, ka gani sati guda ya zaka kasance. Wani sati in mun ka dawo sai ka bani labari. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa budu ahadikum sadaqa, mutun ya zo ma iyalinsa shi ma sadaka na. Ta kila sai aka ce fi shahawatihi sadaqa, mutun ya zo ma matarsa kuma sadaka za a bashi. Kala manzo Allah ce lawudi a fil harami, da mutun zai tai yayi zina, alaysa kana alaihi wuzrun, yana samun zunubi ko ba zai samu ba? Suka ce lalle zai samu zunubi. Zalika in wada a fil halal kana lahu ajrun. Manzo Allah ce to kiyasi ne akan haka, in yayi da matarsa ta aure na halal to zai samu lada. To ka kenan aure gaba ɗaya alkhairi ke cikin sa, aure alkhairi ke cikin sa. Allah ya ba mu matasa abin da za su yi aure. Yasa wani philosophe Socrates yake cewa to mariez-vous, si vous tombez sur une bonne femme, vous serez heureux, si vous tombez sur une mauvaise femme, vous serez philosophe. Kaga aiki ya samu. Yace in ku samu mata ta ƙwarai to za ku yi kowa jin daɗi, in kuma kuka samu lalan mata to sai ku zamanto philosophe, ku zamanto mahaukaci kenan. Allah ya sauke. To Allah ya gafarta muna, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a garinmu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasanmu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a gidajenmu, Allah ya ba mu mata nagari, Allah ya ba mu mata nagari, Allah ya ba mu mata nagari. Matasan da suke halartowa darasi da masu saurare, Allah ya ba da iko abin da za a yin aure. Masu auren kuma Allah ya ba su kwanciyar hankali da matansu, Allah ya ba su kwanciyar hankali a gidajensu, Allah ya gyara tarbiyyar ɗiyansu, Allah ya ba da lahiya ga baki ɗaya, Allah ya ba mu lahiya ga baki ɗaya, Allah ya gafarta mana, ya gafarta mu iyayenmu. Masu wannan gida Allah ya sa musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa musu albarka a duk abin da suke ciki, Allah ya sa mana albarka ga baki ɗaya. Duk abin da yake na alkhairi na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka Allah, mu muna roƙon ka Allah ka ba mu. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙe ka Allah ka tsare shi na shari, mu ma Allah muna roƙon ka ka tsare mu, Allah ya tsare mu ga baki ɗaya. Allah ya sa mana albarka a kasuwancin mu, Allah ya sa mana albarka a karatutukan mu, Allah ya sa mana albarka a cikin duk abin da muke yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa iyyakum.